Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yanzu ina so duk wanda ya ƙara miki irin wannan maganar, kar ki kula shi. If possible, yi murmushi ki bar gurin. Sannan ko da wasa kar ki taɓa bari wani ya shiga tsakaninki da Arifa, ya zamana duk inda take ke ma kina nan, saboda kar wani ya samu ƙofar da zai haɗa ku faɗa, kin ji? Saboda duk mai yin wannan abin yana yi ne don ya tada hankalin dadinki. Yanda lafiya za ta gagare shi, in ba shi da lafiya kuma duk gidan nan kin san ba mu da kwanciyar hankali. To a lokacin za a ce an yi nasarar ruguje farin cikinmu ta sanadinki. Kin fahimta? Eh Mommy. Yawwa, good girl, yanzu ina Arifa? Suna can da Daddy Mommy, kin ga ai ko nema na bai yi ba. Ta faɗa fuskarta a shagwaɓe. In ji wa? Na san yana can yana neman ki. Ki sa ido da kyau. Ki zama mai wayo, in kika yi hakan za ki gane wa ke ƙoƙarin shiga tsakaninki da mahaifinki. Duk abin da ya shige miki duhu ki same ni ki faɗa min, in dai na sani zan wayar miki da kai, kin ji? Gyaɗa kai ta yi, yauwa, kuma batun zuwa shopping banda abinki. Shopping nawa kuka je da Daddy kafin su je da ita? Kuma da kina gidan kin san dole da ke za a, don haka kar ki yarda a haɗa ki da dadinki. Haka nan babu gaira babu dalili, kin ji dai ko? A'a, wannan wane irin sirri ne ake yi tsakanin uwa da ‘ya? Akif ya faɗa yana ƙarasowa inda suke. Baby, ina cikin gida ina ta neman ki ban gan ki ba. Waige-waige ya hau yi alamun neman wani abu kafin ya ce ina sister ki take? Ko sirri ne ya kawo ku nan ɗin? Sannu da zuwa, ashe ba ka gida. Ta faɗa tana kallon Aniya. Eh, na fita wani ɗan aiki yanzun na dawo baby. Zo mu je, na gaji. Ya faɗa yana riƙe da hannunta suka bar Hajar a gurin. Fari tai da ido wani daɗi na ratsa ta. Wai yau Akif ne ya yi magana mai tsawo da ita haka? Fuskarsa cike da walwala ba alamar ɓata fuska ko kaɗan. Kai, alhamdulillah. Tabbas zuwan yarinyar nan alkhairi ne gare ta. Tashi ta yi ta bi bayansu da sauri, sai dai ina bata ga inda suka yi ba, don haka cikin gidan ta nufa kai tsaye. Akif kuwa kasancewar sanda ya fito ya zo da sanda ne don ya yi surprising Aniya, sai ya ji Hajar na mata magana kan ta san dan ba ta zama a gida ne da babu yanda za a yi ya je shopping ba tare da ita ba, shi ya sa ya ce mata dawowar shi kenan. Ko da suka fito mota ya sa ta shi ma ya shiga, tana ta tambaya ina za su, ya ce mata it is surprise. Bai zame da ita ko ina ba sai Ado Bayero Mall. Nan ya shiga ya ce ta zaɓi duk abin da take so. Sai dai ita fa zuwa yanzu kayan wasa har sun mata yawa. Teddies kuwa ba a magana, sutura babu irin wacce ba ta da shi. Don haka ta ce ice cream kawai take so, ya ce su je. Suna zuwa ya ce a ba su roba biyu. Ta yi sauri ta ce uku. Ba musu ya ce a ba ta. Ya ce su je su zauna, ta ce a'a su tafi gida kar ya narke, don haka direct gida suka dawo. Ta nufi ɗakin Amma yana biye da ita, da sallama ta shiga ta gaida Amma sannan ta yi saurin sa sauran a firij ta dawo ta zauna kusa da Arifa da tun da ta musu oyoyo ta ci gaba da sabgarta. Buɗe ice cream ɗin ta ta ɗebo ta kai mata baki. Kasancewar shi take kallo ya sa ya mata alama da ta sha please. Da haka ta buɗe baki ta karɓa tana lumshe kyawawan idonta mai kama da nashi. Spoon ɗin ta ɗauka ita ma ta ba wa Aniya, ƙarasowa kusa da su ya yi. Yana kallon su cike da ƙaunarsu ya ce ni kun manta da ni ko? Girgiza kai suka yi sannan duka suka kai mai spoon bakinsa. Rasa na wanda zai fara karɓa ya don haka ya tsaya bai karɓi na kowa ba. Arifa ce ta fara janye spoon ɗinta, murmushi ya sannan ya buɗe baki. Aniya ta sa masa. Ganin ba ta da niyyar bashi ya sa ya kafe ta da ido sai da ta ɗebo ta kai mai bakinsa. Ya buɗe sai ta janye spoon ɗin ta ba Aniya. Ai ko suka mai dariya. Dan sosai ya kwaɓa fuska kamar mai shirin kuka, don haka ta ɗebo ta bashi ya sha spoon ɗin. Spoon ɗin Aniya ya karɓa shi ma ya bata, sannan ya karɓi na Arifa ita ma ya bata. A haka suka gama sha. Amma na gefe tana kallon su cike da sha'awa, daga nan waje suka yi suka yi ta wasanninsu har sai da aka fara kiraye-kirayen magrib. Sannan suka natsu. Sallah suka je suka yi, Mami ta musu karatu, suka fito suka ci abinci. Amma ta ce su je su kwanta, gobe Friday ba su da hutu. Kuma Arifa ma za ta Islamiyya gobe in Allah ya kai mu.
Tashi suka yi, Arifa na ƙoƙarin wucewa ɓangaren Amma. Aniya ta riƙe ta ta ce, "Please ki zo mu je ɗakina mana." Yau juyawa ta yi ta kalli Amma. Ganin ta kau da kai ya sa ta bi ta suka wuce ɗakin. Kayan barci suka sa suka yi alwala, tuni ya biyo su ya tsaya ya haɗe hannuwan shi a ƙirji. Ganin hankalinsu bai zo kan shi ba ya sa shi riga su ƙarasawa gadon. Ganin shi ya sa su saurin ƙarasowa suka zauna suka sa shi a tsakiya. Wayar shi ya ciro ya ɗauke su hotuna, sannan ya sa su a gaba suka yi addu'o'in kwanciya barci. Sannan ya lallaɓa su suka kwanta. Yana shafa kawunansu har barci ɓarawo ya gaba da su, sannan ya tashi ya fice. Ko da ya koma ɗaki kasa barci ya yi. Yau kusan kwana 4 kenan a jikin shi take barci, ga shi yau ta tafi ɗakin Aniya. Ɗakin Amma ya nufa, can ya tadda ita ma sai juyi take ta kasa barcinta. Ta tashi zaune, murmushi ya ƙarasa gunta ya kifa kanshi a gefen gadon ta gefen da take shafa kanshi take. Shafa kanshi take yi ba tare da wani a cikinsu ya furta komai ba har barci ya ɗauke shi. "Ka tashi ka tafi ɗakinka ka kwanta." Amma ta umarce shi. Tashi ya yi ya tafi ɗaki yana haɗa hanya, sai dai yana zuwa ya kwanta barci ko ya ƙara awon gaba da shi. Asuba ta gari. A hankali take saukowa daga matattakalar jirgin, ta yi kyau ta yi fresh abinta. Fatar jikinta har wani ɗaukar ido take. Ashif ne da su Safna suka zo domin tarbar ta, hakan kuwa ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Kai tsaye mota suka shiga inda tuni Amra ta cika ta da surutu. Tambayoyi ko kamar 'yar jarida. Safna ce ta ce, "Don Allah Amra ki bar ta da surutun ki na haka. Ba ki bari ta huta ne? Ko ba ki ga alamun gajiya a tare da ita ba ne?" Allah Adda Safna ba surutun banza ba ne, ba ki ga yadda Adda Zulu ta ƙara kyau ba ne? Kamar in sace ta in gudu, to ai sai ki sace ta ɗin. Kuma Allah in biki ma mutane shiru ba sai ranki ya ɓaci. Ta ƙarasa magana on a serious note. Ummi ta riƙe ƙanin hannun ƙawarta ta ce, "Haba Adda Safna, me na ɗaukar zafi haka? Ki bar ta ta yi magana mana, ba bakinta ba ne? Allow her to talk." Yawwa Adda Zuli na, shi yasa nake son ki i. Ni ki yanka ni ki bar ni. Safna ta faɗa, "Haba Addana, na tuba ba zan sake magana ba." Ta faɗa tana mai riƙe bakinta. Banza ta da ita bata kula ta ba. Murmushi Ummi ta bata ce musu komai ba don inda sabo ta riga da ta saba da faɗan ya da ƙanwar ita kan babu abin da take son gani kamar tilan ‘yarta. Yaushe rabon da ta ganta ido da ido ko ta ji ɗuminta a jikinta? Yau kimanin sati 2 kenan. Hawaye ne ya zubo mata, ta yi sauri ta share kar wani ya gani. Gara ma da Amma ta kira ta video call. Rannan sun sha hira kamar ba gobe har Arifa ta yi ta tsokanar ta. Wai za ta ce wa Abbinta su koma Saudiya tunda ta ga ƙasar ta karɓe ta. Sai wani ƙara kyau take. Sake share hawayenta ta shiru ne ya ratsa na ɗan wani lokaci har suka iso gidan Ummi. Na bogi ko mu ce Safiya, wanda a nan ne za ta zauna kafin Akif ya zo ya ɗauke ta. Buɗewa Safna ta yi suka shiga, ba ta yi mamakin ganin ko ina tsaf ba, ta san aikin su Safna ne. Shi yasa take ƙara jin son su har cikin zuciyarta. Ashif ya gabatar ma da Ummi da fuskar da aka yi musamman domin ta. Ya kuma tabbatar mata cewa daga yanzu zuwa kowane lokaci Akif zai iya zuwa don tafiya da ita can gidan nasu. Nan ya mata duk wani bayani da ya kamata dangane da fuskar, sannan ya musu sallama zai fita. Dakatar da shi ta yi, ta ba shi tsarabarsa, ya ji daɗi sosai don haka ya yi godiya ya fita. Ummi wanka ta zo ta shirya cikin wata atamfa jaba wax, ɗinkin doguwar riga ne, ya yi masifar karɓar ta. Sai da suka yi selfie da su Safna sannan ta sa fuskar. Nan ma suka yi hotuna, jakar da ta ware musu musamman don tsarabar gidansu ta miƙa musu. Nan suka yi ta godiya har sai da ta nuna ɓacin ranta. Ummi ce ta kira bayan sun gaisa ta mata barka da zuwa, take ba ta labarin ai an kawo mata fuska har ma ta sa. Ummi ta ce, "To gara dai kam, dan daga yanzu zuwa kowane lokaci za ki iya ganin shi." To Amma. Kin san jiya bayan Al'amin ya tabbatar min da dawowarki yau sai da daddare ya zo min sallama. Na ce mai batunki na duba na duba ban ga ta inda za mu iya taimaka miki ba. Ba tare da mun shiga haƙƙinki na raba ki da ‘yarki bayan ita kaɗai ce danginki da ke tare da ke ba. Don haka na yanke shawara ya ɗauko ki gobe in Allah ya kai mu da yamma. Na san sannan ba na so ya gaya wa Arifa, so nake ta gan ki kwatsam, hakan ba ƙaramin farin ciki zai sa ta ba. Saboda kwanan nan ta sa damuwa sosai a ranta. Duk da tana ta ƙoƙarin ɓoyewa muna ankare da ita.
Ai ko rawa ne kawai Akif bai min ba, nan yake cewa to shi da ya yi tunani za ki ci gaba da mai aiki a ofis? Na ce babu damuwa, za ki iya ci gaba saboda ke ma ba za ki so zaman gida ba. Ba yara bayan kin saba da zuwa aikinki. Nan ya yi ta fara'arsa ba ƙaƙƙautawa, ina ankare da shi. Allah sarki Amma, to mun gode. Allah ya ƙara girma. Yawwa, na ce ba don Allah ki yi ƙoƙari ki ja hankalin mijinki. Kin san dai a addinance zaman da kuke yi yanzu bai kamata ba. Shiru ta yi. Amma ta yi murmushi ta ce tun da Fulatancin za ki mun, to sai an jima, ban san sai yaushe za ki ɗauke ni a matsayin uwa ba. Ki daina min kallon uwar miji. Ta ƙarashe maganar da sigar tsokana. Afuwan Amma, Allah ni ban taɓa miki kallon uwar miji ba. Kallon mahaifiya nake miki. To ni kam sai an jima, ina dai ƙara jaddada miki ki daure ki yi amfani da damar ki. Tana faɗi ta kashe wayarta don ta san halin Ummi sarai ba amsa ta za ta yi ba. Kasancewar Safna na kusa da ita tsaf ta ji yadda suka yi da Ummi, da haka ta ce ma Amra ta je gidan mai gari ta jira ta. Saboda kar Akif ya zo ya gansu ya zata ko ‘'yan biyu ne su ɗin. Ummi ce ta miƙa mata tsarabar ‘yan gidan ta ce in ta je ta ba wa mai unguwa don Allah, in ya so ya san yadda zai raba wa iyalan nasa. Da to ta amsa sannan ta fice a gidan ta nufi gidan mai unguwa. Anty Safna ce ta kamo hannun Ummi ta ce Adda, na'am Ummi ta amsa. Me yasa kika maida maganar Amma wasa? You are not giving her a listening ear. Murmushi Ummi ta ce kayya Adda, wallahi ba haka ba ne, ni kawai bana son mutunci na ya zuba a idon shi ne. Kin ga ba a matar shi zai gan ni ba, a wata daban zai dinga gani na. To ba kya ganin mutunci na zai zube a idonsa? A'a, ai ba cewa na ki saki jiki ba. Yin hakan ai ganganci ne, so nake dai ki ringa jan shi a hankali ki ƙara raya soyayyarki a zuciyar shi. Tunda dai kin san ko ki so ko ki ƙi a zuciyarki ke yake kallo ba wata ba. Kuma bai taɓa iya yarda da wata sai ke, to kin ga kuwa abin alfaharinki ne. Kuma abin nuna wa sa'a, ki tashi ki turara jikinki, in ya so ni zan fita. Na san me zan faɗa mai in sa shi shigowa. Do your best wurin kama abinki a hannu. Rufe fuska ta ce kai Adda, to zauna nan, ƙila so kike ki jefa salihin mijinki a bariki, tunda dai shi ɗin ba dutse ba ne. Shekara 7 ai ba wasa ba ne. Gara ma ki ja abinki jikinki. Ehe. To Adda na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin amin. Garwashin nan na Cool ta kunna mata ta kawo mata da turaren wuta haɗaɗɗen ɗan Cameroon. Ganin ba ta da niyyar tashi ya sa ta buɗe turaren ta sa ta. Ta tura mata ƙasan rigarta. Hakan ya sa ta dariyar da bata shirya ba, ganin haka ya sa Safna cewa to na ga baki da niyyar yi ne kuma baki da lokacin tsayawa fillancin. Ana haka suka ji ana ƙwanƙwasa gidan, Safna ce ta je ta duba ta hanyar leƙawa. Ganin Akif ya sa ta canza yanayin fuskarta zuwa alamar tausayi. Kafin ta fita gaisawa suka yi, ta ce mai tana zuwa. Ciki ta koma ta ce mata ga shi nan shigowa. Tana komawa yake ce mata don Allah magana yake son yi da Ummi. Bismillah ta mai ta ce ya shiga saboda Ummin ba ta da lafiya, ita kuma za ta je gida yanzun ta dawo. Ɗan jim ya yi kafin ya juyo, ta yi sauri ta bar gurin, tana ji yana magana ta mai banza ta shige gidan mai gari. Ganin ba shi da mafita ya sa shi yin sallama ya shiga gidan. Ita ko Ummi rasa abin yi ta don haka tana jin sallamar shi ta fito. Ta yi bakin famfo da sauri. Yunƙurin amai kawai ta dinga yi ba tare da aman ko kaɗan ba. Tun tana yi a tsaye har ta durƙusa ƙasa, zuwa wani ɗan lokaci ta wanke bakinta da fuska ta taso. Tun da ya shigo ya ga wucewarta bakin famfo tana kakarin amai, ya san yadda yunƙurin amai yake, ga shi ba ka taɓa samun kwanciyar zuciya in ba yi kai ba, don haka yake kallon ta cike da tausayi. Ji yake kamar ya je ya taimaka mata, to wai ma tun yaushe ne ba ta da lafiya? Mene ne kuma ke damunta? Oho, ƙila shi ya sa ya ga budurwar hamman shi a ruɗe. Yana wannan tunanin ya ji ƙarar famfo, gani ya ta wanke fuska ta taho, ko inda yake ba ta kalla ba. Ta nufi hanyar ɗaki za ta shiga, sai a lokacin ma shi ya lura babu hijab ko gyale a jikinta. Don haka ya yi shawarar ya fita kawai, in ya samu ɗan aike ya turo a kira ta. Ɗan juyawa ya da nufin ya saci kallonta, kawai sai ya ga ta tafi lu. Ai bai san sanda ya isa ya tallafe ta ba, sharaf ta faɗo a jikin shi. Kallon shi ya kai kan fuskarta ya ga idonta ya rufe. Ai tuni ya ji wata faɗuwar gaba ta ziyarci zuciyar shi. Ɗaukar ta ya yi kamar ya ɗauki ‘yar tsana ya shigar da ita cikin ɗakin. Kan ‘yar katifar da ke tsakar ɗakin ya kwantar da ita, yana jin gaban shi na tsananta bugawa.
Ga wani yanayi da ke yawo a cikin jikinsa, haƙiƙa ba don yana ganin fuskarta ba, da ya rantse ya kuma san cewa wannan Nur ɗinsa ce. Da ita ne kaɗai yake iya tsintar kanshi a wannan yanayin. Zuciyarshi ce ta ayyana mai ya kake shagala a wata mace saɓaninta. Sam bai kamata ka zauna a ɗakin nan ba, addininka bai lamunci hakan ba. Dafe goshi yana cewa to me ma ya sa shi shigowa? Izinin shigowa fa aka baka, don haka ba laifinka ba ne ba, kai tunanin za ka same ta a yanayin rashin lafiya har ka kai ga taimakonta ba. Wannan tunanin ne ya sa shi yunƙurin tashi, sai dai yana ƙoƙarin zame hannun shi da ke ƙasan kanta ne ta buɗe ido. Nan idonsu ya sarƙe a cikin na juna, hakan ya shagaltar da su a cikin juna. Sai da ta ga yana ƙoƙarin karantar idonta, ta yi maza ta sake lumshe ido, ta langaɓe. Ruɗewar da ya yi ne ya sa shi fara karanto wannan addu'o'in da ya kamata a ce kowane musulmi na karantawa a lokacin da yake cikin damuwa. La ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallahu rabbul arshil azim. La ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul arshi wa rabbul arshil karim. Sosai ya ji nutsuwa ta zo mai, don haka ya tashi yana ƙarewa ɗakin kallo. Don yana so ya ga inda zai samu abu ya ɗebo ruwa. Pure water ya gani ya ɗauko ya shafa a hannun shi ya goga mata a fuska. A hankali ta buɗe ido. Gudun kar ya yi ta sa mata ruwa a face ya samu a samu matsala sannan ya yi mata. Ta lumshe ido alamun amsa. Sannu ya yi mata ta lumshe ido. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.